Mata 'yan jami'a, matan da ake kaiwa jami'a, to wallahi iyaye sai sun dawo suna sa ido akan mata 'yan jami'a, 'ya'yansu da suke turawa jami'a da kyau. Duk yau lokacin da ka ɗauki 'ya ka tura ta jami'a, to idan ka ya zama yana kan duk motsinta, duk abin da take yi. Saboda wasu matan, akwai mata da yawa da suke jami'a mutanen ƙwarai wanda suke abin da ya dace, kuma za ga sun mafi wanda ba su yi jami'a babban Allah. Amma wallahi wasu matan da suke zuwa jami'a, babu abin da suke zuwa suna yi idan ba ya wace ya wace ba. Wasu ma idan ka je jami'a yanzu, ka je jami'a ka gani, akwai matan da da yawa yanzu da namiji da mace fatiha ne kawai ba a shafa ba, amma duk abin da kaga ma'aurata suna yi, su ma suna yi. Ka je ka duba yanzu ka gani, za ka ga saurayi ne zai kama gida, zai kama lodge, to amma a cikin wannan gidan nashi ko a cikin wannan ɗakin nashi, ga wata nan iyayenta sun turo ta makaranta, yanzu tare suke kwana. Duk abin da masu aure suke, su ma suna yi. Ta dafa mai ruwan wanka, ta dafa mai abinci, shi kuma ya yi cefane da daddare kuma ya fanshi. Abin da ake yanzu kenan. Kuma irin wannan ne za ta gama yanzu, in ta gama duk wannan yawace yawacen, ta dawo cikin al'umma, ta zo ta yi aure. Saboda haka dole sai ana sa ido akan in an za a tura 'ya'ya mata, a rinka duba tarbiyyarsu, saboda mata abubuwa ne, mutane ne wanda ake so a samu tarbiyya ingantacce, saboda su iyaye ne. To sai ce warida.